Gwamna Dauda Lawal da wannan shari'a, babu ruwan Gwamna Dauda Lawal da halin da 'yan majalisa suke ciki. Kakakin su 'yan majalisar da an kai guda tara, ai da kansu sun haɗi cewa so 17 ko 18 ana gayyato su zaman sulhu, su sun ka ƙiya. Duk 'yan jidalin da 'yan boko mu 'yan jidali, da 'yan siyasan mu 'yan jidali, da attajiran mu 'yan jidali, da matasan mu 'yan jidali, duk suna cikin jam'iyyar APC. Ciwo, raɗaɗi, baƙin ciki, damuwa da bugun da ya musu 2023, bugun a kawo ƙada ya musu, kayan shi ba hago ne, in ya buga guda mutuwa bakwai ya kai. Ba inda Zamfara ta bi turba a sa mata dokar ta ɓaci. Shekara 12 suna mulki, ba inda sun ka rage matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara cikin shekaru 12. Ka taɓa ganin ƙaramin ministan tsaro ya shigo jihar Zamfara akan maganar tsaro? Ka taɓa ji ko ka taɓa gani? Uba ne gwamna, gwamna shi zai zaune bisa kujera ta mai yi ciki da mutum don tsananin taushi ya ma minista ka yaka. Babban minista ɗaya da ya kaso a kakkaɓe 'yan ta'adda a arewacin Najeriya shi kaɗai zo, kuma kana ganin turan da ya zo an ka fara yi masu bala'i da ya ba sojoji umarni. Da ya ɗauko a faɗa man duk Zamfara ɗan siyasar da ya ɗauko naira na gugan naira bai cikin siyasa, ya zo ya gina kamfani na naira biliyan 2. Dauda ɗaya haka nan Zamfara.
Jama'a, assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkamu sake kasancewa da ku a shirin Demokuraɗiyya a Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara. Shirin Demokuraɗiyya a Yau shiri na musamman wanda ke karɓar baƙuncin a shugaba ko kuma mai watsa labarai na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, a Honorable Halliru Andy Gusau. Ranka ya daɗe, muna barka da zuwa.
Barka ka.
Ranka ya daɗe, a rigingimun da ke faruwa a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, mun ga kayi wani rubutu wanda muke son ka fayyace mana akan waɗannan rubuce-rubuce da ka yi akan matsalar majalisar dokoki da aka tunanin ko kuma ta kasu biyu a halin yanzu. Menene wannan rubutu naka ya ƙunsa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka tambaya, wannan rubutu na yi shi ne a matsayin martani zuwa ga jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Su suka fara, kuma yawanci duk in ka ga na yi magana ko a rediyo ko a talabijin ko a jarida, yawanci in ba dai bushara ba ce zan kawo ma al'ummar jihar Zamfara, to yawanci martani ne. Amma haka kawai ba ni ɗaukar mu ta damuwar mutane da surutu. Ita jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta yi rubutu inda taka ƙoƙarin azama mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal laihi a kan matsalar da ke aukuwa game da 'yan majalisa guda tara da majalisa ta dakatar saboda saɓa ma dokokin majalisa. To, kanna suna nuna a cikin rubutun, suna nuna kamar cewa gwamna yana sa bakin shi, yana katsalanda a cikin lamarin gudanar da jam'iyyar majalisar dokoki ta jihar Zamfara. So irin waɗannan abubuwan ne, cewa kuma shi ya ba da umarnin a kama waɗannan 'yan majalisa guda tara. To shi ne na mai da martani ga ita jam'iyyar APC ta jihar Zamfara na cewa wannan magana ƙarya ce yadda sun ka saba shekara da shekaru. Babu ruwan gwamna a cikin wannan lamari. Ka sani, na sani, ya sani, ta sani, mun sani, sun sani. A ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya, hannuwa uku ne ga gwamnati: sashen mulki, sashen dokoki da sashen shari'a, kuma kowane zaman kai ne yake. So Can wayannan 'yan majalisa su sun ka saba dokokin majalisa, shugabannin majalisa sun ka ɗaukan masu mataki. Kuma shi tuntuni tun farko akwai ƙara da ita majalisa ta shigar game da su tuntuni. Su ma sun shigar da ƙararraki guda biyu waɗanda da baya da an ka ba su shawarar cewa ba za su ci nasara ba, sun ka jaye. To dama iyakan manufar wannan rubutu kenan, mu jawo hankalin al'umma akan cewa jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ƙarya ta kai ma gwamna. Ai gwamna ba sai ya sa baki ne ba cikin wannan lamari. Saboda ai majalisa tana da nata shugaba, kakakin majalisa ko? Tana da sauran shugabannin majalisa. So kuma majalisa tana tafiya ne bisa tsari na dokoki. Dokokin nan sun tanadi duk abun da in ka aikata shi laihi ne, kuma ga hukuncin da za a ɗaukan maka, haka majalisa ta tafiya. Don haka ka je da abu yake, ba ruwan gwamna Dauda Lawal da wannan shari'a, babu ruwan gwamna Dauda Lawal da halin da 'yan majalisa suke ciki. Kuma idan jama'a masu tsoron Allah a cikin jihar Zamfara suka tuna su kansu cikin kakakin su 'yan majalisar da aka kai guda tara, ai da kansu sun haɗi cewa so 17 ko 18 ana gayyato su zaman sulhu, su sun ka ƙiya saboda wata manufa ta ƙashin kansu da kuma waɗanda ka iza su.
Ka yi magana cewa kamar gwamna bai da hannu cewa a kama su. Daga cikin ƙorafin da jam'iyyar APC ta yi, ta ce ai babu hurumin da kuma gwamna zai cewa a kama su domin su ma zaɓaɓɓu ne kamar yadda an ka zaɓi gwamna. Me za ka ce akan wannan?
To ai shi ne na faɗa maka bai ma can ba. Su APC idan kan lura, duk mai hankali a jihar Zamfara idan ya lura ya ga cewa ko can jam'iyyar ta tara duk 'yan jidalin jihar Zamfara suna cikin jam'iyyar APC. Duk 'yan jidalin da 'yan boko mu 'yan jidali, da 'yan siyasan mu 'yan jidali, da attajiran mu 'yan jidali, da matasan mu 'yan jidali, duk suna cikin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. To kuma kullum su jidalin suka biɗa. Ka fahimce ni? Kullum ga sunan abun ga su ta ƙirƙiro labarai na ƙarya saboda dai su ɓata ma mai daraja gwamna Dauda Lawal suna, saboda ciwo, raɗaɗi, baƙin ciki, damuwa da bugun da ya musu 2023, bugun a kawo ƙada ya musu. Kayan shi ba hago ne, in ya buga guda mutuwa bakwai ya kai. Tun sannan tun da ya masu wannan hagunya har yau ba su warware ba, kuma ba su son a zanna lahiya. So don haka suka yi ta wayan ga ƙarayyaki.
Na'am. Kasancewa cikin waɗannan dakatattun 'yan majalisu akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP. A matsayinku na jam'iyya, wani ƙoƙari kun kai ganin cewa ku sulhunta 'ya'yanku, ku kira su da ma waɗanda ke wata jam'iyya domin ku a matsayinku na jam'iyya uwa ku sulhunta matsalar ba ma sai an je kotu ba?
Wallahi mun yi a matsayinmu na jam'iyya, matsayinmu na uwaye ga duk 'ya'yan jam'iyya, mun yi zama da su. Kanna mun yi zama wa mu, kanna mun yi zama da jam'iyya da manyan muƙarraban gwamnati daga bakin mataimakin gwamna su sakataren gwamnati duk akan a magance matsalar ga. To a matsayinmu na uwa a jam'iyyance, matsayinmu na uwa ga kowane ɗan jam'iyya a jihar Zamfara, to akwai abubuwan da bai kamata ni in hito in yi ma al'umma bayani a kansu ba. Saboda duk zaman da muka yi da su bai kamata in zo in faɗa ma duniya cewa ga abun nan ko majalisa, gehen majalisa adda laihi ko gehen su adda laihi, ba namu ba ne. Su ita majalisa, akwai shi shugaban majalisa kakaki wanda abun da ya ga ya kamata ya sanar da al'umma, majalisa ta sanar da al'umma game da lamarin, shi da kanshi ya yi magana, ko kuma ya sa daraktan watsa labarai nasu ko kuma wani ɗan majalisa ya yi ma mutane bayani. Amma mu a matsayinmu na jam'iyya bai kamata mu hito mu cewa mutane ga abin da ake ciki ba. Amma alhamdulillahi yanzu tun da abin ya kai haka, su da kansu su tara ɗin, ko da yake yanzu sun rage, ai ka ji na Tsafe ma ya bi na Mafara Basko, duk sun zo sun ba da haƙuri an shirya. So yanzu ka ga sauran su bakwai kenan ko? To alhamdulillahi ga mai hankali, mai basira, mai hikima, mai ilimi, bayanan da suka yi suna fallasa gaskiyar al'amarin ga duniya. Yanzu ka tambayi kanka, shin su ɗaya 'yan majalisa? To gwamna ya ce ya cutatar da su kan me? Mi sun ka tsone mai, mi sun ka tare mai? Ka fahimce ni? Jam'iyya ta ce ta tsaye da su, ta cutatar da su, mi sun ka tsone muna, mi sun ka tsare muna? Majalisa ta ce ta tsaye da su, mi sun ka tare mata? Wato abun da mutane abba su lura shine ɗan adam saboda tsabar son zuciya shi zai aikata ba daidai ba. Idan aka ɗaukan mai mataki kuma sai ya sheƙa ya ta kuwa cewa gana ana zalunta shi, ana mai rashin adalci. Ba ka gani ɓarawo ka is zuwa gidan mutum da ɗaya ya raba shi da dukiya ta, in ka tai ka ƙwaci dukiyar, ka tsare dukiyar ka, ba ka ganin haka shi kai kai. Eh? So don haka babu ɗan adam wanda zai laihi ya hito ya ce wa mutane iya laihin nan. Amma ko jiya na karanta na ga wani yana bayanin, ya yi bayanin laihukan da su 'yan majalisar dakatattu guda tara sun kai wanda ya sa majalisa ta tsaye da su. To ni iri na bai kamata in zo in wannan bayani duk da na san duk yadda abun yake. Amma na ga duk ta fara bayyana. So in ta kai gaɓar da ya kamata jam'iyya ta yi ma mutane al'ummar jihar Zamfara cikakken bayani game da abun ya fara har inda aka kai, to zan zo in yi ma duniya bayani insha Allah.
A wasu suna kiraye-kiraye ganin cewa Zamfara State, jihar Zamfara ana fama da matsalar tsaro, wanda kuma kusan a ce ƙasa ce ita wannan matsalar tsaro. Suna maganganun cewa a saka dokar ta ɓaci a jihar Zamfara. Menene ra'ayinku ga masu irin waɗannan kiraye-kiraye?
To, alhamdulillahi, na ta ganin waɗannan kiraye-kiraye, kuma ina ganin can harko-harko na mai da martani ga wani Reverend Father ɗan jihar Delta da wata cibiya wadda ake kira ko ƙungiya da ake kira Center for Democracy and Development.
Cibiyar haɓaka tsarin demokuraɗiyya.
Abin da ya sa su na tanka masu, saboda yanzu in ba tsabar renin wayo ba, ɗan jihar Delta wanda bai taɓa shigowa Zamfara ba, wai shi zai ba duniya labari wai Zamfara na cikin matsala, wai a sa mata emergency rule. Don Allah.
Dokar ta ɓaci.
Ita kuma wagga center yaushe ta shugabanta ya taho Zamfara, shi ma ya bincika ya gano da abun yake, shi ma da zai wannan kira. Wato gaskiya abun da ka aukuwa shine su 'yan adawa su ne ka yi ta ɗaukan nauyin irin waɗannan abubuwa, suna sa ana ta rubuta su, ana ta watsa su, saboda ɗai su ɓata ma mai daraja gwamna suna, kanna kuma su ja hankalin shugaban ƙasa don ya biye masu ya ce a sa emergency rule a Zamfara. To amma haukarsu, shin jihar Zamfara ta cancanci a sa mata wannan dokar ta ɓaci? Matsalar da akwai jihar Rivers wadda ta sa an ka sa mata dokar ta ɓaci ba ɗai take da matsalar Zamfara ba. So don haka wallahi shugaban ƙasa in dai ba ya yi ma dokokin kundin tsarin mulki karan tsaye ba, wallahi bai iya sa ma jihar Zamfara abu. Ba ma hujja, ba inda Zamfara ta bi turbar a sa mata dokar ta ɓaci. Amma su wa'yanga 'yan adawan mu ne maƙiya su ka wa'yanga shirye-shirye. Yanzu baka ga ba akwai wata lauya wadda ta yi aiki nan nan Gusau, a wata ofishin wani lauya mai zaman kai ne. Yau tana Abuja. Ita ta yi rubutu tana cewa wai duk lauyoyin jihar Zamfara wai sun goyi bayan wai gayyatar da majalisar wakilai ta ƙasa, Federal House of Representatives, ta yi ma gwamna na Zamfara da na Benue akan matsalar rashin tsaro da 'yan majalisa. Baka ga shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Zamfara ba, jiya ya hito ya ƙaryata cewa ya barantar da ƙungiyarsu cewa su ba su da hannu cikin wannan lamari. Mun san ko yarinyar wace, mun san kowa ka bata kuɗi su yi wanga abu. Suna nan sun yi rubuce, ta yi rubuce-rubucenta na ƙarya, ana sa ga irin kafofin watsa labarai irin su Mai Biredi, irin su Mikiya da sauransu. To yanzu wagga wai irin wagga tambaɗaɗɗa, wai su adda ofishin lauyoyi inda wai za ka tai kai kana da ɗan lauya ya tai ya kare ka a kotu. To irin su za ka ɗauka, ina Najeriya ta ga lahiya? Wadda aka ƙirarin tana da ilmi kuma irin na shari'a, amma ga ta a bata 'yan kuɗi ta zo tana share ƙarya don ba ta tsoron Allah, kanna ba ta san mutuncin kanta ba, ba ta san darajar kanta ba. To duk in ka diba duk akwai ire-iren waɗanga shirye-shirye da su jam'iyyar adawa sun, wallahi kai duk abin da ka ga na tuwakalar ko ƙazafi ko ƙarya, duk ka ga labari da yau in baka sani ba in sanar da kai, da duk Zamfara, da duk kun ka Zamfara ana haɗa muku duk yau, daga yau da duk kun ka ga labari na ƙarya game da Zamfara ko cin zarafi ko miya ne, to daga jam'iyyar APC yake. Duk su ka ƙulle-ƙullen nan saboda wannan zahin bugu. Kanna suna cewa ana wai gwamna yana wai hassada wai mai gidansu minista, kuma ƙaramin minista. Kai in ba wawanci ba, in ban da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, akwai wata kujera da ta kai ta gwamna cikin ƙasa? Minista, gwamna bai da minista? Ai kwamishinoni na jiha matsayin ministoci suke a jiha, shi kuma gwamna a jiha matsayin shugaban ƙasa yake. To minista je ka na yi ka wanda yanzu da shugaban ƙasa ya ga dama ya ce kawai kakaki ne zai kira mai magana da yawun shi. Kawai ya ce ta na rushe majalisa. To ana iya shugaban ƙasa na iya ma gwamna ko guda haka nan? So su abba su gode ma Allah ba da wancan matsayi da ya ba su, kuma jiha suka so, saboda sun san nan mulki yake cikin jiha, shi yasa suka yi ta wa'yan ƙulle-ƙullen. To ina so in amfani da wannan dama in sanar da jam'iyyar tsohon gwamna da magoya bayan shi cewa ni Halliru Andi a matsayina na sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP mai mulkin jihar Zamfara, ina amfani da wannan dama in ce idan suna so, sun fi son su dawo jiha su baro Abuja ba daɗi, to su taho, mu jam'iyyar PDP za mu yi magana da mai daraja gwamna su ba tsohon gwamna matsayin honorary special advisor. Yaran shi kuma za mu samu inda mun ka daddasa su a zanna lahiya, tunda ba su gode ma Allah da inda ya, in kuma ba su so, don Allah su ƙyale talakan Zamfara ya zanna lahiya, ya yi murna ayyukan ci gaba da aka yi ma wannan jiha tamu.
In na fahimce ka, kamar kuna kiran ga su 'ya'yan jam'iyyar APC su shigo ku zo ku ɗan.
A'a, ba kira ne muka yi ba.
Na.
Tunda ba su gode ma Allah da matsayin da Allah ya ba su ba na ƙaramin minista. Na ce tunda sun yi son jiha, to su taho, mu za mu yi magana da gwamna, jam'iyya za mu roƙi gwamna ya ba shi minista honorary special advisor a nan jiha. In ya so ya ta shirye-shirye na takara ta, sai ya koma gwamna. Su kuma yara ne za mu samu inda mun ka jajjefa su. Shikenan.
Mai girma.
Kanna in iyan maka da batun cikin tambayar taka, gehen tsaro.
Yanzu saboda Allah kai ba ma kamata ya ka samu bulala ba mai baki biyu, duk wanda ka ji yana wata magana banza akan cewa Dauda, gwamna Dauda ya kasa akan lamarin tsaro a jihar Zamfara, kai bulale shi. Yaushe jiha matsalar rashin tsaro a Zamfara ta fara a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC. Shekara 12 suna mulki, ba inda sun ka rage matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara cikin shekaru 12. Amma da Allah ya tausaya ma talakawan Zamfara ya kawo gwamna Dauda Lawal, ko hasidin iza hasada, ko munafukin Allah ya san cewa an samu sauƙi na lamarin tsaro. To amma da sun ga an fara samun sauƙi, sai su shiga ƙulle-ƙullen hana sojoji zuwa ko hana wasu matakai da aka ɗauka samun nasarori don 'yan ta'adda su ci gaba da ta'addancin su, a ce babu sauƙi. Amma ko munafukin Allah ya san cewa da hawan gwamna, da hawan Dauda Lawal a matsayin gwamna zuwa yau, ya sani gwamnatin Zamfara ta jam'iyyar PDP ta ɗauki matakai waɗanda ba a taɓa ɗauka ba na magance matsalar tsaro, rashin tsaro a jihar Zamfara. Kuma ana nan ana ci gaba da ɗauka. Bari in baka misali. In Zamfara na harka daga bacci su harka su gano waɗanda ba su son a samu tsaro jihar Zamfara. Ina task force da shugaban ƙasa yi, Operation Fansan Yamma.
Fansan Yamma.
Wa shugaban Operation Fansan Yamma? Ba ƙaramin ministan tsaro ba? Tsakaninka da Allah, tun da an ƙaddamar da wannan kwamiti, ka taɓa ganin ƙaramin ministan tsaro ya shigo jihar Zamfara akan maganar tsaro? Ka taɓa ji ko ka taɓa gani? Tambayar ka na kai.
Ƙilan
A ka faɗa min, kai na tambaya, ka taɓa ji ya shigo a matsayi ne na shugaban wannan task force?
Ban ga ya shigo ba.
To kenan yana son matsalar tsaro ta ƙare a Zamfara. Amma mun ga chief of defense staff ya shigo, mun ga chief of army staff ya shigo, mun ga sauransu sun shigo su abu. Amma shi minista da jagoran wannan aiki da shugaban ƙasa ya ƙirƙiro ya ba shi shugabanci bai taɓa takowa jihar su ba akan ya zo ya isko gwamna mai gida ne cewa ga wanga aiki da shugaban ƙasa ya bayar, kuma yana neman haɗin kan gwamnatin jihar Zamfara, kuma yana neman addu'ar baban shi, shi gwamna. Don gwamna uba ne ga minista, bale ko babban bale ƙarami. Uba ne gwamna, gwamna shi zai zaune bisa kujera ta mai yi ciki da mutum don tsananin taushi ya ma minista kayaka. Kuma wajibi ne ɗa komi ƙasaita ta ya zo ya durƙusa ya gaida uba ne. Komi ƙasaita ta. To ka taɓa ganin wannan ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, ka taɓa ganin ya shigo jihar Zamfara akan cewa sun zo aiki na kakkaɓe 'yan ta'adda? Babban minista ɗaya da ya kaso a kakkaɓe 'yan ta'adda a arewacin Najeriya shi kaɗai zo, kuma kana ganin turan da ya zo an ka fara yi masu bala'i da ya ba sojoji umarni. To ƙaramin minista ya ko Maradun mahaifa ta, ka taɓa jin ya taimaka wajen harkar tsaro? Ka kusan suna cikin ƙananan hukumomin da sun kafi kowa zama cikin matsala ta rashin tsaro. So Zamfara, abubuwan da ka afkuwa sun sa sun gani, tabbas an san 'yan siyasar da ba su a samu tsaro a jihar Zamfara, kuma an san waɗanda ka iya ƙoƙarinsu. Kan na ku ce ku zargi gwamna Dauda Lawal da ya kama ya kasa. Shekarar jam'iyyar APC 12, 10 tana shugabancin Najeriya. Kuma gwamnatin tarayya ita adda haƙƙin ta samar da tsaro a kowane birni da ƙauye da lungu da kwarkwada na Najeriya.
Shekara 10 ta tsaya, shekara 10 ta samar?
Ba a samu ba.
To don mi an na zargin gwamna wanda bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da civil defense, bai da sauransu, in banda ma ƙoƙarin da ya yi na kafa abin Askara, kuma ko maki Allah ya san askara gwargwado sun taimaka ma sojoji wajen yaƙa 'yan ta'adda a cikin jihar ga.
Askarawa. A kasancewa kwanaki suka rage mai girma gwamnati cika shekara 2 akan karagar mulkin jihar Zamfara. Wasu 'yan jam'iyya suna ta ƙorafi cewa jam'iyyar nan tun da aka ci mulki har yanzu su ba su ma gane inda ake ba. Ma'ana ba a taimake su ba, ko ba a ba su wasu mukamai ba, ko kuma an raba kwangiloli ba su samu ba. Me za ka ce a wannan ƙorafi na 'ya'yan jam'iyyar taku ta PDP?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin ga tambaya ƙwarai, kuma na sha magana akan wannan ƙorafe-ƙorafe na 'yan jam'iyya. Na ɗai, ni a matsayina na ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyya na mai mulki ta PDP a jihar Zamfara, ina kira ga duk magoya bayan jam'iyyar PDP da magoya bayan tafiyar gwamna Dauda Lawal cewa duk ɗan adam, addinin musulunci ya karantar da mu cewa duk ɗan adam ɗan tara ne. To su yi ƙoƙari su ƙara haƙuri, su ƙara kyakkyawan dogaro ga Allah, su yi imani da cewa addinin musulunci ya karantar da mu tun shekara 1446 cewa rabon kwaɗo bai hawa sama. Kanna kowa da abun da Allah ya rubuta mai, yasa an ka rubuta mai na arziki ne, na rabo ne. To a ƙara haƙuri. Kanna tahiya ce ta shekara 4, yanzu muke batun cika rabin lokaci, rabin wa'adin tahiyat. Kuma a Zamfara an sha gani har cikin watanni 3, 4 na ƙarshe na gwamnati akan ba da mukamai har kwamishina, special advisor, perm sec, chairman, SSA, DG, SA da sauransu. Haka kwangiloli, haka kyaututtuka. To mu ta roƙon Allah ya tsaga rabonmu. Ƙorafi bai magance mana matsala, sai dai ya ɓata mana. Mu yi ta roƙon Allah ya tsaga rabonmu. Kanna mu yi ma ƙara yi ma gwamna kyakkyawan zato, don mun san shi mutum ne mai tausayi, mai alheri, kuma mai son kyautatawa. Saboda tun kafin ya zama gwamna mun san irin abubuwan da ya kai ma al'umma na kyautata musu. To bale yanzu ga kuɗin al'umma ga hannu ne. Wanda ya ɗauko, a faɗa man duk Zamfara ɗan siyasar da ya ɗauko naira na gugan naira bai cikin siyasa, ya zo ya gina kamfani na naira biliyan 2. Dauda ɗaya haka nan Zamfara. Duk ɗan siyasar APC a faɗa mai wanda ya kawo masana'anta ko kamfani na naira 100,000 ya kafa cikin Zamfara saboda ci gaban Zamfara. Amma Dauda tun kafin ya shigo siyasa ya ware naira na gugan naira biliyan 2 ya kafa kamfanin taki. Saboda ya san jihar Zamfara jihar noma ce, kuma manomi ba abun da ya muhimmancin taki gare shi, yasa yi irin wannan don taimaka ma manoma da masu motocin dakon kaya. Saboda ai irin masana'anta kaga su manoma su amfana, masu motocin dakon kaya su amfana, masu 'yan kasuwa su amfana, gashi nan dai amfanin barkatai. To wanda ka irin haka, kanna mu diba irin gine-ginen da ya irin su Health Technology, College of Health Technology Tsafe, irin su School of Nursing, irin su FUG da sauransu. To wanga kaka tsammanin ka wahala da shi kuma ya ƙyale ka. Insha Allahu mu a jam'iyyance mun sha tattauna wannan magana ta yadda za a taimaka ma magoya bayan jam'iyya, kai har waɗanda ba magoya baya ba. Cikin wannan tattaunawa mun ka fito da To cikin matakan da za mu ɗauka shine mu tabbatar da jam'iyya, ofishin jam'iyya har mazaɓar har runha yana aiki. Saboda duk abin da za a ma 'yan jam'iyya ya isa. Muka zo muka buɗe zonal offices, offices na yankuna, wanda mun so buɗe su kafin azumi, wani dalili ya sa mun ka bari sai bayan sallah, kuma yanzu ga hidimar haji. Yanzu mun ɗaga kuma sai an dawo aikin haji, insha Allah za mu buɗe wannan offices. Mun duk yi haka ne da manufar remon demokradiyya ya kai ga al'umma da kuma su waɗannan magoya baya wanda sun ka taka rawa.
Na'am, to kasancewar lokaci ya yi, ba cikakken lokaci. Masu kallon mu, tun ɗazu muna tare da in akwai wani ƙarin bayani da ka son kai cikin minti 1, mai girma.
To shi ne wanga da ni kai, na ni ina son mutanen mu su kyautata ma gwamna zato, kuma mu ƙara haƙuri. Insha Allahu, insha Allahu ba za su taɓe ba. Insha Allahu za a taimaki jama'a, za a taimaki wasu da kwangiloli. Ai kwangilolin ga akwai su suna nan da yawa tahe, kanna kuma an gani, ai an ba wasu, an fara ba wasu ko?
Na'am.
Kala ba so guda ba. To za a kai ma gaban ka in kai hankuri, shina tahowa insha Allah. To mu ƙara haƙuri, mu ƙara yi mashi addu'a ta Allah ya mai jagoranci, kuma mu yi ma jiha haƙuri, mu yi ma jiha addu'a Allah ya ba mu cikakken tsaro kuma ya muna maganin duk maƙiya Allah, maƙiya wannan jiha waɗanda ke da hannu cikin hasguɗa lamarin rashin tsaro a wannan jiha.
To mai girma Halliru Andi, muna godiya. A jama'a, tun ɗazun muna tare da mai watsa labarai na jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, Alhaji Halliru Andi Mainan Gusau. A kasancewar lokaci ya mana halin nasa, duka-duka a nan za mu dakata da wannan shiri na Demokradiyya a Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara. A madadin kowa da kowa, ni Abdulkarim Umar da Hidda nake cewa mu haɗu a wani shirin na gaba. Assalamu alaikum.